Name is Tanimu Awal Umar, the founder of Tamim Teach Tube channel. Today I want to show you how to make a video editing and then which kind of application that you use to video editing. If you are the first time in this channel, I want you to subscribe my channel and click the bell that if I upload a new video to get it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa, sunana Tanimu Awalu mai Tanmim Teach Tube channel. Idan yau ka fara zuwa wannan channel, muna so kai mana subscriber, sannan ka danna ƙararrawa, za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. A yau za mu nuna muku yadda za ka yi video editing da application ɗin da ya kamata ka mallaka idan za ka yi video editing. To, today I want to show you which application you use for video editing. If you have a Android phone, I want you to update it to your Gmail, to open your Play Store, to go to search KineMaster, KineMaster Pro. If you write KineMaster, idan ka rubuta KineMaster a nan wajen searching, zai nuna ma haka. So KineMaster has a 2 million reviews, 383 MB and editors, and 3 to above years can use it. 100 million downloaders. To KineMaster, kamar yadda kuka gan shi, yana mutane miliyan 2 ne suka yi review ɗin shi, sannan yana da MB 83, sannan yara daga shekara 3 zuwa sama za su yi amfani da shi. Sannan saboda tsabar amfanin shi da kyan shi, mutum miliyan 100 ne suka yi downloading ɗin shi. To kamar haka za ku ga cikin shi. To ni na yi downloading ɗin shi, yanzu zan tafi direct in buɗe. In ba kai ba, kai kuma sai ka danna install. Da farko ba mu buɗe KineMaster. If you open your KineMaster like this, you are waiting to select a ratio. Idan ka buɗe KineMaster kamar haka, za ka jira ka buɗe wannan. You are going to direct to click this plus. Za ka danna wannan alamar tara and then to select a ratio of the project. This ratio means if you are select 16.9, it means your video showing like YouTube, Facebook. If you select 9.16, your video showing same as Instagram. This 1.1 ratio, it means a tablet. So we are going to select 16.9. After you select 16.9, you are going to open background to select whatever you want in this color. If you select black like this, you can light, you can okay, if you can select the background and extend the layer. You are extend the layer as much as possible, and then you are going to that media to select video that you want to explore. Yauwa, da farko kamar yadda na nuna muku, za ka zaɓi background, sannan sai ka je ka zaɓi bidiyo. Yauwa, kamar yadda na nuna muku, in ka zaɓi background sai ka ja shi iya yadda kake so bidiyon ka ya kasance. Wannan shine ake kira da layer. Yauwa, za ka ja layer ka iya yadda kake so, sai ka zo ka zaɓi bidiyo, and then you are coming back to select a video. Let me start to this one. In kai selecting kamar yadda nuna ma nan wajen plus ɗin, za ka iya danna shi ka zaɓi presentations ko 3D logo misali. In ka danna shi, ba ku ga yadda zai. Za ka iya ƙara masa gudu misali, shi kansa wannan 3D logo ɗin, sannan ka dawo nan dai wannan amfanin na kansu wanda za ku ga in ana kallo yana caccanzawa.
Yauwa. To haka abun yake. In kuma ba shi kake so ba, kana son presentation ne, sai ka zo ka zaɓi presentation ka canza shi. Shi ba zai ma ba sai ka taɓa wannan abun. Sannan idan kana son ka yi zooming ko ka yi rotating ɗin shi, ga shi nan, sai ka danna nan misali, za ka iya juyar da bidiyon. Ko bidiyo zai zo ma a kwance, ga yadda za a yi ka juya shi ya dawo daidai. To ga shi nan ya dawo. To haka video editing yake. Sannan idan kala kake so ka sa masa ko ka buɗa shi, za ka zo ka danna nan, sai ka yi amfani da hannunka ka ɗama shi yadda zai cika ma. Yauwa, bari ku ga abin da zai faru. Yauwa, to wannan haka ake fara step by step video. Sannan idan kala ce ma, za ka iya danna wani abu ana ce masa filter. You can press a filter. Nan speed ne. Bari mu kamo filter. Yau ga filter nan, sai ka zaɓi kala. Kana danna, ga classic, ga warming, ga cool, ga vivid. To sai ka zaɓi wacce ta yi, za ka ga abin da zai canza, ga shi nan. Yauwa. After ka gama, sai ka tafi gaba. Idan kana so kuma ka shigar da hoto a ciki, idan kana so ka shigar da hoto, ka danna layer, ka zaɓi media, sai ka ɗora masa hoto misali. Yauwa, za ka zaɓi wannan abun, ka danna shi haka, ko ka danna shi side, ko ka dawo da shi nan, ko ka dawo da shi nan, ko ka dawo. Yauwa, ga shi nan dai kuna gani. Za ka zaɓa duk yadda kake son shi, haka zai, in nan za ka dawo shi, in haka ne, in maya ne. To ga shi nan za ku gani, ba na ga shigar, ku ga abin da zai faru. Sannan sai ka je gaba, ka daɗa danna media, ka daɗa shigar da bidiyon ka. Misali, ba na daɗa zuba wani. Yauwa, wannan yayi yawa misali, ga shi nan dai. Yauwa, idan kai haka sai ka danna play ka ga. Yauwa. Yauwa, kamar wannan in kana so ka canza 3D, sai ka danna wannan alamar plus ɗin. In ka danna, sai ka zo nan ka zaɓi 3D ka canza. Sannan nan bari ku ji abin da
This Dubai World Trade Center. Convention Gate.
Yauwa, idan kana son ka yayyanka shi, in ka danna kan bidiyon za ka ga waɗannan abubuwan sun fito, sai ka danna wannan alama almakashin. Sai ka zo nan ƙasa, split at playhead ko split inside freeze, sai ka danna haka. Kana haka, ka ga ya daɗa yankuwa. In gogewa za ka yi ka yanke iya nan, sai ka danna nan delete. Idan kuma daɗa daddatsa shi za ka yi yadda za ka sa masa wancan, sai ka daɗa danna almakashi ka je good. Yauwa, sai ka tafi. Sannan sai ka, in kuma tare shi kake so ka yi, gashi nan dai. In ka danna wannan abun, bari ku ga abin da zai faru, gashi ya tsuke, sai ka ce good. Daga baya in shigarwa za ka ƙara yi, ka daɗa danna wannan abun. Yauwa, in ka danna sai ka zo ka daɗa zaɓar wannan bidiyon naka da za ka shigar misali. Yauwa, gashi nan. Yanzu bara ku ga duk wannan alamar plus plus ɗin, sai ka sa mata presentation ko 3D logo. Sai ka zo nan ma ka daɗa danna presentation, ka zaɓi duk irin wanda kake so.
Yanzu mu sake shi ku ji yadda zai. Idan kuma kiɗa kake so ka sa ma, nan ma dai. Idan kiɗa ma za ka sa, ga shi nan. Kun ga abin da yake faruwa in ka zo kan shi. Bari ku ga in tsaya iya nan. Shi ma ba in ɗora a nan. Yauwa, idan kiɗa ma za ka yi haka misali. Yauwa, idan kuma kana so ya cike ma shi, sai ka danna haka.
This is Dubai World Trade Center. Convention Gate.
Yauwa, kun ga? Yauwa, sannan idan kana son ka yi rubutu a kai, sai ka danna wannan layer ɗin, sai ka zaɓi text. Wasa da sa. Misali kenan, za ka iya rubuta duk abin da kake so. In ka danna shi zai buɗe ma kamar haka, sai ka zaɓi rubutu da kake so, ga su nan kala kala, sai ka sa. Idan kala kake so ka canza masa, shi ma nan ga su nan ja da fari, sai wacce kake so. Idan animation ne mai rubutu, bari ku ga abin da zai faru. Ga shi nan kala kala, shi ma animation, sai wanda kake so. Ga su nan kala kala, sai irin wanda kake so. Yauwa, to haka video editing yake. Wannan ita ce lecture ta farko. Da fatan mutum in ya ji daɗi ko yana da tambaya, sai ya mana a descriptions. Mun gode. Idan yau ka fara zuwa, muna so ka mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora. Yauwa, sannan idan ka gama editing ɗinka, to yaya za a yi ka fitar da bidiyon ka? Sannan kafin nan ma dai bari mu nuna muku yadda za ka sa kiɗa. Sai ka zo nan ka danna audio. Sai ka danna audio, ka zo nan za ka zaɓi kiɗan da kake so ka sa. Alal misali, bari na zaɓi wannan waƙar. Sai ka danna plus ɗin nan, sai ka ce good. In ka danna play, bari ka ji.
Lost in your mind.
Haka idan kana so ka ƙara volume ɗin kiɗa, in kana so ka ƙara volume ɗin kiɗa, sai ka danna nan ka ce auto, ka rage, sai ka ce good.
I wanna know, Am I
Dubai World Trade Center.
To haka tsarin yake.
losing my mind?
Haka ake bidiyo editing. In kala kake so ma, gashi nan dai mun nuna, sai ka ce export. Logo. Yawwa, after ka gama export ɗinka, bari ku ga.